A karon farko a tarihi, Kamaru ta lashe gasar cin kofin Afirka ta mata bayan ta doke Malawi. Manzon Amurka na musamman kan wanzar da zaman lafiya a ƙasashe Jared Kushner zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. An samu sassauci kan gobarar dajin da aka yi hasashen za ta afkawa Jamus daga ƙasar Belgium. Kamaru ta lashe rukunin wato gasar rukunin mata kenan na gasar kofin nahiyar Afirka WAFCON a karan farko cikin tarihinta bayan ta lallasa Malawi da ci 3-0 a wasan ƙarshe da aka gudanar a jiya Lahadi a birnin Rabat na Maroko. Mary Inga Mangace ta zara kwallaye biyu yayin da Naomi Eto ta zara ƙwallo ɗaya. Wannan ne karo na huɗu da Kamaru ta kai wasan ƙarshe baya ga na shekara ta 2004 da 2006 da kuma 2016, inda ta sha kashi a wasanni uku da suka gabata, dukkaninsu a hannun Najeriya wadda ta lashe gasar har sau 10. 'Yar wasan gaba Manga ta bayyana nasarar a matsayin mafarki, tana mai cewa ƙungiyar Indomitable Lioness ta yi aiki tuƙuru domin samun wannan matsayi na zama zakarar Afirka. Shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF Patrice Motsepe sun halarci wasan, yayin da daga bisani suka taimaka wajen raba lambobin yabo. Manzon Amurka na musamman kan wanzar da zaman lafiya a ƙasashe wato Jared Kushner zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wannan rana ta Litinin, a ƙoƙarin da Washington DC ke yi na farfado da shirin zaman lafiya na Gaza da shugaba Trump ke marawa baya. Tun da fara dai Kushner ya gana da shugabannin ƙungiyar Hamas a Masar, inda ya gana da sabon jagoran ƙungiyar Khalil al-Hayya a birnin Al'aminin. Wata majiya da ta nema a saka sunanta ta ce Kushner ya buƙaci ƙungiyar Hamas da ta ɗauki matakai na zahiri, tare da jaddada cewa Gaza ba za ta sake zama tushen barazana ga ƙasar Isra'ila ba. Hamas ta sake bayyana cewa tana goyon bayan shirin, tare da kira ga masu shiga tsakani da kuma kwamitin amintattu da Trump ya kafa kan zaman lafiya da su matsawa wato Isra'ila lamba kenan wajen amincewa da shirin tare da aiwatar da shi cikin gaggawa. Tattaunawar Kushner da Netanyahu na zuwa ne yayin da Amurka ke ƙara matsa ƙaimi wajen ganin an cimma matsaya kan shirin kenan wanda ake fatan zai kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Akalla mutane shida ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon wata mummunan turmutsitsi kenan da ta barke a wani wajen bauta da ke jihar Bihar a gabashin Indiya. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar yau Litinin yayin da dubban masu ibada na mabiya addinin Hindu suka yi dafifi zuwa wajen bautar Ubangijinsu Shiva. Wani babban jami'in 'yan sanda Shivam Kumar ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ANI cewa wani sandar wutar lantarki ne ya faɗa kan mutanen da ke wajen ibadar, wanda kuma ya yi sanadiyar turmutsutsin mutanen kenan cikin firgici. Ministan lardin Bihar Samrat Chaudhry ya bayyana alhininsa kan mutuwar masu ibadar tare da mika saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu. Wannan dai shine karo na biyu cikin watanni da aka samu mummunan turmutsutsi a wani wajen bauta a Bihar. A watan Maris mutane tara, galibinsu mata, sun mutu a turmutsutsin da ya faru a wani wajen ibada da ke gundumar Nalanda. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. An samu sassauci kan gobarar dajin da aka yi hasashen za ta afka wa Jamus sakamakon ruwan sama da aka samu da kuma ƙarancin iska mai kaɗawa a yankin, bayan ta kona kusan hekta 3,000 a yankin Haifens na Belgium. Tun da fara dai gobarar ta nufi kusan mita 300 kenan daga iyakar Jamus, lamarin da ya sanya hukumomi kwashe mazauna yankin Manshau aƙalla 30 daga gidaje 17. Jamus ta kuma tura jami'an kashe gobara domin taimakawa Belgium. Sai dai jami'an kashe gobarar sun ce iska mai ƙarfi na ci gaba da sanya aikin ya zama mai wahalar gaske. Gobarar dai ita ce mafi girma a tarihin ƙasar Belgium. Dubban mutane ne a tsibirin Flores na Indonesia ke ci gaba da dakon agajin gaggawa bayan da wata mummunan girgizar ƙasa ta kashe mutane kimanin 60. Girgizar ƙasar ta afku ne a ƙarshen makon da ya gabata a lardin East Nusa Tenggara, inda sama da gidaje 1,300 suka lalace.
Kimanin mutane 5,000 sun rasa matsugunansu yayin da akalla 135 suka jikkata. Hukumomin Indonesia sun tura sojoji da jami'an 'yan sanda 3,500 domin jagorantar kai kayan agajin gaggawa zuwa yankin. Sai dai matsalolin lalacewar hanyoyi sun hana isar da kayan agajin gaggawan kenan. Indonesia na cikin yankin Pacific da ke cikin haɗarin girgizar ƙasa da aman wuta. Tsibirin Flores dai ya taɓa fuskantar wata babbar girgizar ƙasa ta tsunami a 1992 wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 2,500. To ƙarshen labaran kenan.
DW harkokin yau.
Daga cikin rahotannin za ku ji cewa ƙasar Saudiya ta karkatar da wani ɓangare na man fetur ɗin da take fitarwa zuwa wasu hanyoyin maimakon mashigar Hormuz, amma bar mu fara daga Kamaru. Tawagar Indomitable Lioness ta Kamaru ta lashe gasar cin kofin Afirka ta mata ta shekara ta 2026 bayan ta doke Malawi da ci 3-0 a wasan ƙarshe da aka buga a ranar Lahadi a birnin Rabat. Wannan shi ne kambun farko da 'yan matan Kamaru suka lashe a tarihi a gasar WAFCON bayan rashin nasara sau uku a wasan ƙarshe a shekarun wato 2004 da 2014 kenan da kuma shekara ta 2016. To ko me ra'ayin 'yan Kamaru game da bajintar 'yan ƙwallonsu? Wakilinmu Zakar Sadu na ɗauke da rahoto.
Magoya bayan ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafar Kamaru da suka taru a wani fili domin ƙwallon ƙafa sun bayyana farin cikinsu bayan da tawagar ta samu nasarar lashe kofin AFCON a karon farko.
Muna cike da farin ciki sosai a karo farkon da muka samu wannan kofi na gasar cin kofi na nahiyar Afirka. Kai, gaskiya matan nan sun nuna bajintansu, sun nuna ƙwazonsu a filin daga, musamman ita mai tsare mana gida, ta tsare gidan sosai.
Na cikin farin ciki sosai saboda ainihin yanayi da wato ajin mata na ƙasar Kamaru wato suka taka rawar gani sosai a wannan wasan. Wannan dai abin ya yi matuƙar wato sharewa Indomitable Lion hawaye, wato ainihin ajin maza kenan.
Tun farko dai ba a tuna Kamaru za ta kai wannan mataki ba. Gaskiya wannan nasara ta faranta mana rai. 'Yan wasanmu sun nuna kishin ƙasa, sun yi gwagwarmaya har ƙarshe. Kaga babu gajiyawa, mun ga haɗin kai, saurin gudu da kuma dabaru. Koci ta yi aiki mai kyau wajen shirya 'yan wasa. Idan suka ci gaba da haka, makomar ƙwallon ƙafa ta Kamaru za ta yi haske.
Nasarar ta sanya Kamaru shiga cikin kalilan daga ƙasashen Afirka da suka taɓa lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata, bayan da tawagar Kamaru ta samu lambar yabo ta azurfa sau uku, amma ba ta taɓa daga kofin ba. Wannan nasara ta zo ne bayan da wata gagarumar nasara a matakin wasan kwata final inda ta doke 'yan matan Najeriya da ci ɗaya mai ban haushi, abin da ya ba su damar zuwa mataki na gaba da kuma samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya ta 2027. Haka a matakin kusa da na ƙarshe ta doke Morocco mai masaukin baki bayan bugun daga kai sai mai tsaron gida. Mai tsaron gidan Kamaru Mikaela Bihina ta taka muhimmiyar rawa wajen samun nasarar kama kwallaye huɗu a wasa guda, wanda ya sa ta fito zakara a wannan gasar. Bayan lashe kambun, Indomitable Lionesses za ta samu kyautar kuɗi da ya kai dala miliyan 2, wato kusan biliyan 1 na sefa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta ƙara kyautar da ake baiwa zakarar gasar zuwa dala biliyan 2. Haka kuma an ƙara yawan kuɗin da aka ware wa gasar gaba ɗaya. Ana sa ran za a biya wannan kyauta ga Fecafoot, wato hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru, a matsayin kyautar da ake baiwa ƙasar da ta lashe gasar. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To madalla. A fagen siyasar Najeriya, 'yan siyasar ƙasar na ci gaba da lissafin ƙirga riba ko faɗuwa gabanin zaɓen shekara ta 2027, bayan da gwamnan Osun Ademola Adeleke zai ci gaba da jagorantar jihar na tsawon shekaru 4 bayan ya doke babban abokin hamayyarsa Bola Oyebanji kenan na jam'iyyar APC. Daga Legas ga wakilinmu Mansur Bala Bello da cikakken rahoto.
A jihar ta Osun kuwa, hukumar zaɓe ta yi rijistar akalla mutane miliyan 2.300, inda aka samu miliyan 1.9 wanda suka kaɗa ƙuri'arsu. A cikin rukunin 'yan takarar kuwa, Gwamna Adeleke ya sami zunzurutun ƙuri'a 511,067 a tutar jam'iyyar Accord Party, sai na biyunsa Bola Oyebamiji na jam'iyyar APC, inda ya sami ƙuri'u 444,815, sai na ukunsu Mr. Najim Salim daga jam'iyyar ADC, inda ya sami ƙuri'u 17,180. Jama'a dai magoya bayan Gwamna Adeleke sun ɓarke da kuwa a yayin da hukuma ta bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Ɗaya daga cikin jigo a siyasar jihar, Mr. Bolaji, ya tabbatar da amsa kira ne daga ilahirin 'yan jihar ta Osun.
And this is the will of the people of Osun State. So I am glad.
Wannan sakamakon zaɓen ya nuna karara cewa 'yan jihar sun fito domin kare kimar gwamna bisa ayyukan alheri da ya gabatar.
This election has justified that Mr. Governor has performed excellently well.
Mr. Idowu ya kasance ɗaya daga cikin shugabanni a rumfunan zaɓe, ga kuma abin da yake cewa.
Well, so far so good. The process has been okay, despite the fact that we have a little challenges of a network issue at the commencement of the program.
Komai ya yi kyau, musamman yadda aka gudanar da tsarin baki ɗaya, in ka ɗauke 'yar matsala ta intanet wanda daga bisani aka shawo kan lamarin cikin gaggawa. To sai dai ko ina ra'ayin 'yan ƙungiya da ke sanya ido kan gudanar da wannan zaɓe? Ga Mr. Emma Joseph. Akwai inda aka samu yamutsi, sai dai zaɓen a iya cewa an samu nasara baki ɗaya. Zaɓen na Osun ya amsa tamkar fitila da za ta haska yadda zaɓen shekara ta 2027 zai kasance. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Kwamitin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka sun gudanar da tattaunawa a kan batun tsaro da inganta sashen shari'a domin hukunta 'yan bindiga, har ma da dabarun kare mabiya addinin Kirista a yankin tsakiyar Najeriya, wato Middle Belt, batun da har yanzu Amurkan ke dagewa a kansa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Ƙara samun fahimtar juna da ma ɗinke duk wata ɓaraka da aka fuskanta tsakanin Najeriya da Amurkan ya sanya jami'an ƙasashen biyu da ke a wannan kwamiti na haɗin gwiwa suka gudanar da taro a karo na biyu, inda a tattaunawar da suka yi suka mai da hankali a kan tsaro, ƙarfafa fannin shari'a domin hukunta 'yan bindigar da ke kai hare-hare tare da kashe mutane da dama, da kuma kare Kiristoci a arewa maso tsakiyar Najeriya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya, Muhammad Idris, ya bayyana amfanin tattaunawar da ake gani a zahiri.
Wannan irin haɗin kai da ake samu tsakanin gwamnatin Amurka da kuma gwamnatin Najeriya, ana yin shi ne domin a tabbatar da an samu taimako daga ƙasashen Amurka wajen tabbatar da waɗannan 'yan ta'adda an samu mafita domin a karya su. Wannan haɗin kai da ake samu yana ƙara ba da dama mutanen Najeriya suna cin moriyan wasu abubuwa da da can baya suka zama kamar da matsala.
Wannan dai wata dama ce da ta sanya Najeriya murna da ɗoki domin ci gaba da ɗinke barakar da aka fuskanta ta diflomasiyya. Daga zaman tankiya zuwa na shawarwari a teburi ɗaya, murmushi har da ma ƙyalƙita dariya tsakanin wakilan ƙasashen juna. Dr. Kabir Adamu masani ne a fannin tsaro kuma shugaban cibiyar Beacon da ke tattarawa da sarrafa bayanan sirri da ke Abuja.
Wannan gaskiya ci gaba ne in ka diba abin da ya faru a irin ƙasa kamar Venezuela, saboda ababe haka tsakanin Najeriya yanzu ana zama ana tattaunawa. Tattaunawa nan muna fatar taimaka ma ƙasashen biyu fahimtar juna da kuma cimma buri.
An dai gudanar da tattaunawa ce ƙasa da mako guda da ƙungiyoyin Musulmi da Kirista suka sanya hannu akan wata yarjejeniya ta wanzar da zaman lafiya.
To sai dai sake bullo da batun zargin karkashe Kiristoci a arewa maso tsakiyar Najeriya, musamman jihohin Plateau da Benue da Amurkan ta yi. Duk kuwa da cewa wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kawo ziyara ta gani da ido a Najeriya ta tabbatar da cewa babu gaskiya a wannan zargi, ya jefa tambayoyi mabambanta. Amma ga Stephen Panya Baba, mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya.
In an bari waɗanda suna so a kawo rikici, a kawo abubuwa tashin hankali, suna ci gaba da maganganu har sun kawo tashin hankali a kasan, to dukanmu za mu sha wahala. Krista ne ko musulmi ne, kai ko ma masu bautan gumakai za su yi amfani da addini domin su raba mu.
Najeriya na fatan amfani da wannan dama ta ƙara samun dangantakar diflomasiyya mai armashi a tsakaninta da Amurka. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To madalla. Jihar Gombe ta ƙara matsa ƙaimi wajen kawo ƙarshen yin bahaya a fili yayin da hukumar samar da ruwa da tsabtace muhalli ta jihar, wato Ruwasa, ke ci gaba da gangamin wayar da kan al'umma game da tsabtar muhalli da kuma illolin yin bahaya a fili. Daga Maiduguri, Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Manufar wannan shiri shine inganta tsaftar muhalli da rage yaduwar cutuka da kuma tabbatar da cewa al'ummar jihar sun samu ingantaccen tsarin tsaftar muhalli. Injiniya Muhammad Gibri Ahmad shine janar manaja na hukumar samar da ruwa da inganta muhalli mai suna Ruwasa, ya min bayanin wuraren da aka fi mayar da hankali da wuraren da ake so an tabbatar da an samar da wuraren biyan buƙata.
Na farko, ya zamanto cewa kowane magidanci ya mallaki banɗaki da yake zuwa ya zaga. Na biyu kuma, ya zamo cewa a gari ba haya ko ina in an zagaya. A na uku, ya zamanto cewa makaranti akwai banɗakai da aka gina da ake zuwa a yi ba haya. Na huɗu, asibitoci duk su kasance suna da banɗakai. Na biyar, sukan kasuwanni akwai banɗakuna da aka keɓe na musamman. Na shida kuma shine dukan a tashoshi, a inda ake haɗuwa ana tafiya, a nan ma ya zamanto akwai banɗakai da aka yi na musamman wadda mutane za su na zuwa suna ba haya.
Jami'an Ruwasa sun haɗa kai da shugabannin al'umma da masu ruwa da tsaki da kuma sauran hukumomin gwamnati wajen ƙarfafa saƙon tsaftar da kuma ƙarfafa jama'a da su daina yin bahaya a fili. Tuni dai al'umma da ake yi wa gangamin suka ce suna jin daɗin wannan faɗakarwa, kuma jama'a na kiyayar yin bahaya a fili kamar yadda Malam Yahaya Umar, wani mazaunin Gombe, ya bayyana.
Ruwasa tana ƙoƙari bilhaƙi da gaskiya, saboda ita Ruwasan ta yi ƙoƙari matuƙa. Yanzu haka duk magidanta da suke wurin kowa ya mallaki shadda, duk garuruwa ko ina, kasuwa, tasha, makaranti, tashoshin motoci da sauransu, ko ina akwai banɗakuna kuma ana amfani da su.
Masana da masu yaƙi da gurɓatar muhalli kamar Malam Ismaila Bima Mai Gombawa sun shawarci hukumar kan wuraren da ya kamata a mayar da hankali wajen samun nasarar gangamin da zai kai ga magance matsalar yin bahaya a fili.
A gaskiya hukumar Ruwasa tana taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da ba haya a sarari ɗin nan da ake magana, kuma gaskiya muna jinjina musu. Ya kamata kuma su ƙara ƙaimi a wuraren da yake da cunkoson jama'a, musamman kasuwanninmu da cikin unguwanni da suke da ƙananan ƙarfi da kuma makaranti, don saboda wayannan wuraren su aka fi samu.
Gwamnatin jihar Gombe ta hannun hukumar ta Ruwasa ta ce kawar da yin ba haya a fili na daga cikin muhimman matakan da ta mai da hankali a kai, domin yin haka zai inganta lafiyar al'umma da kuma samar da muhalli mai tsafta a jihar. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga tarayyar Najeriya sai ƙasar Chadi. Sakin 'yan adawa da shugaba Muhammad Debi ya yi na ci gaba da haifar da rarrabuwar kawuna a tsakanin 'yan siyasar ƙasar, a daidai lokacin da wasu 'yan Chadi ke maraba da matakin saboda zai taimaka wajen ɗinke barakar da ake fama da ita. To amma bayan da aka sallame shi daga gidan yari, madugun adawa Succès Masra ya yi kira da sulhunta rikicin siyasar ƙasar kenan ta Chadi ta hanyar kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da rahoto.
Afuwar da shugaba Muhammad Debi iya wa tsohon firaministan Chadi kuma shugaban jam'iyyar Le Transformateur Succès Masra da ma dai wasu manyan jami'ai takwas na gamayyar GCAP ta kawo ƙarshen zaman su ne a gidan yari, amma bata soke hukuncin da kotu ta yanke musu ba. Wannan yana nufin cewa dai za a sake su ne daga gidan yari, amma tarar kuɗi da bayanan laifuffukansu suna kunshe ne a cikin littafin rayuwarsu, sannan rashin cancantar su ta tsayawa takara na nan daram daƙam. Mai sharhi kan siyasar Chadi, Betimbaye Yaminge, ya bayyana cewa akwai bambanci tsakanin sakin 'yan siyasa da aka yi da ainihin kalmar afuwa a fuskar doka.
Le président Mahamat Déby est attendu par une partie de l'opinion nationale.
Ya ce shugaba Muhammad Debi yana fuskantar matsin lamba daga wani ɓangare na al'umma, saboda haka ne ya amfani da iko da kundin tsarin mulki ya bashi wajen sakin waɗannan 'yan siyasa. Amma a yanzu ya rage wa majalisar dokoki ta sauke nauyin da ke kanta. Za a iya tantance gaskiyar.